Da gaskiya da amana da ba za a yi abin da za a yi ba. Yanzu dan Allah ba zai isa abun kunya ba. Lokacin da aka zo ana magana tax reform bill, ni ina daga cikin wanda muka ringa yakar wannan tax reform bill din. Me yasa? Saboda dalili na farko, na karanta, na ga abin da ke ciki. Dalili na biyu, na fi maganganun expert daga cikin professors da muke da su, duka suka yi rubutu, suka yi pinpointing duk wani wato sashe da yake da matsala, sai da suka fitar da shi, suka ce ga matsalarsa, ga matsalarsa, ga matsalarsa. Amma mutane suka yi kunnen uwar shegu. 'Yan majalisan wasu sun yi ƙoƙari, dan a wani lokacin mun yi magana da 'yan majalisu da yawa. Akwai ɗan majalisar ma da ya taso daga Abuja ya zo hannun Kano, muka haɗu da shi akan wannan matsalar, amma ba yadda za su iya. Sauran 'yan majalisun da suke goyon baya, wanda suke goyon baya, ba abin da suke so su kuɗi, kuɗi ake ba su. Iya daga cikin abin da ya sa ba za mu ga gyara ba. Duk wata barnan aka taho da ita, sai a rarraba wa 'yan majalisun mu kuɗi. Su sun je suna wakiltar mu. Iya daga cikin aikin su ne su wakilce mu, su check and balance. Iya daga cikin haƙƙin su, in za a cutar da mu, hatta impeachment na shugaban ƙasa za su iya yi. Amma ba za su iya ba, saboda duk barnar da aka ɗauko, in aka ɗauki kuɗi aka ba su, shi kenan buƙata ta biya. Wasu ma za ga da su kuke magana, su ce kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, ana ba su kuɗi shikenan. Da wannan aka cutar da talakawa. Yanzu an fito ana bayanin cewa in kana da naira kaza za a ɗaukan ma kaza, in kana da kaza za a ɗaukan ma kaza. Wa ya ja mana? Na farko mu ne da muke da ra'ayin riƙau akan siyasa. Maimakon a'a mu zama 'yan siyasar da in aka yi abin arziki mu yaba, in aka yi abin da ba na daidai ba mu kushe, in wanda ya kamata mu fito ne mu rubutu mu maganganu mu ce mu yadda mu fito mu yi, to ba za mu ba. Shi sa duk waɗanda suka riƙi siyasar ra'ayi ba siyasar daidai ba, to sai kaga suna cutar da al'umma, suna kai ta makasa, suna kai ta makasa. Wanda ga wannan ba daidai ba ne. Wannan majalisa ya fito, na gani, na karanta a cikin wata jarida cewa tax reform bill da suka yadda da shi, ba fa shi aka sa wa hannu ba. Ina jin da yawan kuma sun gani, ba shi aka sa hannu ba. To yan majalisar mu ba abin da za su yi, suna da shi, ya kamata su fito su yi. Ba mu da matsala a 'yan siyasa irin sanatoci, irin reps, irin gwamnoni. Wa'annan su ne matsalolinmu. Da waɗannan suna kishinmu, wala da mu tsinci kanmu a halin da muke ciki ba. Amma sanatocinmu su kowa ya samu kuɗi, reps mu kowa ya samu kuɗi, gwamnoninmu kowa a turo mai giran ya yi aikin da ya ga dama, ya sace wanda ya ga dama, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Kai ka ɗauka mutum an ba shi lasisin cewa zai dawwama a duniya. Sannan haka zaɓen zai zo, sai mu je mu mara musu baya. In ma wani ya hango ta barna ya ce kada ku zaɓuwa ne, daga ranar ka canja mai suna, daga ranar za ka ringa zagin sa kana ci mai mutunci. To da haka dole mu tsinci kanmu a cikin bala'i, mu tsinci kanmu a cikin damuwa. 90% na 'yan siyasan mu wallahi ba kishin talaka a tare da su. Ko mutum ya zo ya ce ma kishin talaka yake, ƙarya yake. Ka kalle shi, yana so gane ya saci dukiyar mutane ko bai sata ba. In dai ya sata, to baya kishin talakawa, domin dukiyar ta talaka ce. Shi yasa za a ta shigo abu sai ga mutane suna kare ƙarya. Kwanaki ne magana anan cewa abinci da ya sauko abu ne mai kyau, kuma Allah ya saka da alkhairi, amma akwai matsala a ƙasa. Matsalar ƙasa, duk sauran kayan noma su ma ya kamata su sauko. Ka je ka sai taki 60,000, ka yi masara buhu guda ka sai da 20,000, to faɗuwa kai. Amma mutane ba za su gane ba. Wani sai ce ma ai kai dan baka shan wahala abinci ne. Ni na gaya ma? Ni ba na gaya ma ba. Amma dai ba yadda za a yi yau ne noma na sa 200,000 misali, na noma in sai da abincin 80,000, kuma goban ƙara yi. Ko me yasa ake yin wannan? A zahiri mu abin da za mu ce shine arewa ba abin da ta dogara da shi irin noma da kiwo, kuma su ake wa irin wannan abubuwan. Talaka yana bakin hanya ringa ce ai abinci ya sako. To ka jira shekara mai zuwa ya ci gaba da sakowa. In gaskiya ne gwamnati da gaske take so take abinci ya sauko da taki da duk wani abu da yake da alaka da noma, shi ma a zabtare shi daidai da yadda aka zabtare abinci. Da haka sai kai noma da 100,000, sai ka siyar 200, 250. Allah shekara mai zuwa sai ka sa 500,000 ba, sai ka sa 500,000.
Kuma da haka ne za a karya abincin, da haka ne za a karya kayan noman. A'a, amma mu problem ɗinmu, duk wanda za a ba kuɗi sai ya zo ya kare ƙarya. Talakan in an ba shi kuɗi zai kare ƙarya. Yanzu an zo za a yi magudin zaɓe, masu zuwa dangala ƙuri'un talakawa ne. A zaɓen 2015 na san talakan da ya ce ya danna ƙuri'a 1000, kaga talaka ne. Su masu kula da harkar zaɓen talaka ne. 'Yan sandan da sojojin da za su yi banga-banga talakawa ne. Duk wanda zai zo a yi magudi da shi talaka ne. Daga ƙarshe yana can sama ya ba ku umarni kuma ya cutar da ku. Haka rayuwa take, kuma ba za ka gaya mutane gaskiya ba. Ba za ka taɓa gaya mutane gaskiya su yadda ba, sai sun tsinci kansu a cikin wahala, sannan za su fara tunan la ashe wani gaskiya ya faɗa. Wallahi sai mun nutsu, mun yadda cewa da gaske gyara muke so. Kuma alamar da gaske gyara muke so, mu zama masu gaskiya, mu zama masu amana, mu zama masu manufa. Kowa ya je ya nemi sana'ar da zai yi, amma duk shugaban da ya zo zai tafi ba akan daidai ba, mu dawo da shi. Amma a ba mu kuɗi mai zaɓe, a ba mu kuɗi mu shiga rediyo mu kare, duk masu kare barayi talakawa ne a cikin gidan rediyo. Talakawa ne, ba mai miliyan 100 a cikin su. Duk wanda ya sa miliyan 100 ba zai shiga gidan rediyo ya ce wani gaskiya yake ba. Ba wanda zai wannan. Kaga mutum wai in dai PDP yake, duk abin da PDP ta yi gaskiya ne. In NNPP yake, duk abin da NNPP ta yi gaskiya ne. In APC yake, duk abin da APC ta yi gaskiya ne. Kuma ku a zahiri kuna ganin ko ina ana barna, ana yin ba daidai ba. In mutum yana Kwankwasiya, duk abin da ɗan Kwankwasiya ya gaskiya ne. In yana Gandujiya, duk abin da Gandujiya ta gaskiya ne. Wallahi duka sai Allah ya tatse mutane ya tambaye su, abin da kace gaskiya ne, gaskiya ne. A ko ina kake, duk jam'iyyun nan ba wani ta Allah a ciki. Kawai wani platform ne da ake taka a samu mukami. In kai abin arziki Allah ya karɓe ka, in kai mummuna zai tare ka a ranar alkiyama. Manzanni da Allah ya ba su saƙon nan su kawo fa, Allah ya sai ya tambaye su. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah bai turo ka kare APC ko PDP ko NNPP ko Kwankwasiya ko Gandujiya ba, inda Allah ya ce ka kare wannan. Abinda Allah ya ce ka kare shine ka kare gaskiya da gaskiya. Wanda ya gaskiya ka ce yayi gaskiya, wanda bai gaskiya ba ce baka gaskiya ba. Shi yasa wani bayani yake mamaki cewa tun daga zamanin Malam Ibrahim Shekarau ba a taɓa ba wa 'yan musabaka goyon baya ba irin kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya ba su. Yaran da sun je musabaka sun samo nambobi masu kyau, ha gwamnatin Kano ta ware kuɗi ta bayar, aka yi musu tadribi na wajen wata 2. Yaran gasu nan sun je sun fito da abubuwa masu kyau na Kano. To haka ake so in mutum ya abun arziki ka ce yayi, amma wani wannan abun sai ya kushe shi, ko bayan mu mun gani da idan mu kuma an yi, amma wani sai ya kushe. Kuma yanzu duka wanda suke ɓangaren gwamna yau in suka ji wannan bayanin za a ce malamin yana da adalci. Amma ran da kuma suka yi ba daidai ba na suko su a gaba, a ce wannan malamin wala dan Gandujiya ne. Ba na goyon bayan kowa. In ka ce za ka yi siyasa sai ka zama yaron kowa. Ni kuma duk ɗan siyasa ba wanda ya san zama yaronsa, wallahi babu shi. In dai ɗan siyasa ne, in malamai ka ce ni yaron malamai ne, na yadda. Amma dai ɗan siyasa ka ce in zama yaronsa, wai abin da ba zan iya faɗar gaskiya a kai ba, wallahi babu shi. Shi yasa wannan musabakar da irin ƙoƙarin da muka yi, muna godiya. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa gwamna lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma a ci gaba da yin abubuwan da Qur'ani yake koyarwa. An gane ko? Shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai wahalar da ku, duk abin da zai tsananta muku, azizun alaihi, yana wato manzala sallama yana da damuwa akan wannan abu. Abun yana da tsanani a gare shi, yana da damuwa a gare shi. Ma'ana manzo Allah baya son ya ga al'ummarsa ta sha wahala. Har ya zo ƙarshe fa abin da yake magana, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Saboda roƙon maganar da Allah manzo Allah yake Allah na al'ummarsa, Allah da kansa ya ce masa wala sawfa yutika rabbuka, sai ce fatarda. Da sannan Allah ubangijinka zai ta baka har sai ka yarda. Shine zai baka ceton al'umma, kai ta ceton su. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin ceton manzon Allah. In muka shiga cikin ceton manzon Allah mun gama yin nasara. Harisun alaikum, manzala sallama mai kwaɗayi ne a gare ku na dukkan alkhairin duniya da lahira, so yake ku samu.
Manzo Allah so yake wannan al'ummar a duniya ta samu alkhairi, a lahira ta samu alkhairi. Shi yasa ya ja hankalin shugabanni cewa ya Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi jagorancin wani abu na al'ummata ya sauƙaƙa mata, Allah sauƙaƙa masa. Sannan ya ce duk wanda kuma Allah ya bashi wani jagoranci na al'ummata ya tsananta mata, to Allah ka tsananta masa. Saboda ba manzo Allah kishin al'umma sai yake. Shi yasa ya ce ma min amiri ashratin illa jaa maglulan yawm al-qiyamah yafukkuhu adlu aw yubiquhu jawr. Hadisin da yake cikin Musnad da Imam Ahmad, manzo Allah sama ya ce ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai an zo da shi lahira a daure a cikin sarƙa. Abin da zai fitar da shi shine adalcinsa ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Ba wai gwamna ko ciyaman ba, a'a, mutumin da ya jagoranci mutane 10, ko a masallaci ne kai mutane jagoranci 10, mutum 10 za ka yi musu jagoranci, to sai ka zo ranar alkiyama a ɗaure a cikin sarƙa. Adalcin da kai a cikin jagorancin shi zai fitar da kai, ko kuma in kai zalunci wannan ya halakar da kai, daga nan sai wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Shi sa hadisin Bukhari da Muslim ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani shugaba da Allah zai bashi jagorancin al'umma ya mutu a ran da zai mutu yana ha'intar wannan al'ummar, ya saci kuɗin su, ya ɓoye musu gaskiya, ya nuna musu bambanci. In dai wannan ba ce sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Dole sai ka yi adalci. Amma shugabannin makalla, shugaba ya fito daga wata yanki ya ta fifita yankin, tare da addinin Musulunci bai yarda da wannan ba. Constitution na Nigeria a section 42 ya hana discrimination, amma haka shugabannin musuke, kuma ba za a yi magana ba, ba za a yi magana ba. Allah shirya da mu. Sai Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah ya kasance game da mu'minai wato ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai ne. Kamar yadda Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin fa in asawka faqul inni bari'un mimma ta'malun wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. To sai Allah ya ce fa in tawallaw, idan sun juya baya, amma ji'itahum bihi, gabarin abin da ka zo musu da shi, min shari'ati al-azimati al-mutahharati al-kamilati shamila, na daga shari'a mai girma, tsarkakakkiya, cikakkiya da ta game komai. To in sun juya ma baya, faqul, ka gaya musu, hasbi Allah, Allah ya ishe ni, la ilaha illahu, ba abun bautata bisa cancanta sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma subhanahu wa ta'ala. Abin da yake cewa maliku kulli shay'in wa khaliqu, shine mamallakin komai kuma shine mahalicin komai, li annahu rabbul arshil azim, domin shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan aya guda biyu ta laqad ja'akum da fa in tawallaw, lokacin da Sayyidina Umar ya bayar da shawara, lokacin da aka kashe ma'addata da yawa, ya ba sayyidina Abubakar shawara cewa ya kamata a haɗa Qur'ani a waje guda ɗaya. Muna gane ha? Sai sayyidina Abubakar ya umarci Zaid ibn Thabit a matsayin jagoran su, sai suka haɗa Qur'ani. Lokacin da suke haɗa wannan Qur'anin, sun nemi waɗannan ayoyin guda biyu ba su same su ba, sai gurin wa? Sai gurin Abu Khuzaima. A gurin suka samu laqad ja'akum zuwa ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ne don ya fitar da al'umma. Shi yasa zan karanta mana hadisai guda biyu sai mu cike. Na farko hadisin Abu Darda da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ilimin da ya karantar da mu, ya ce ya mutu, mana ya rasu ya bar duniya, ya tafi ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin mun kai matsayin da duk wani tsuntsu da ya hau sama ya tashi da fuka-fukansa ya jujjuya, sai mun gano wani ilimi a tare da wannan jujjuya ta wannan tsuntsun. Abu Zar ya ce manzo Allah ya ce ba wani abu, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu an nar illa wa qad buyyina lakum. Yace babu wani abu da zai kusantar da ku aljanna ko ya kusantar da ku wuta ko ya nisantar da ku daga wuta. Ba wani abu da zai kai ku aljanna ko ya raba ku da wuta face sai da aka yi muku bayanin sa. Manzo Allah sai da ya gama wannan bayanin sannan ya bar duniya. Kaga azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ma'ana duk abin da zai cutar da mu yana damun sai mana bayanin sa. Shine azizun alaihi ma anittum.
Duk abin da zai kai mu aljanna mu samu jin daɗin rayuwa kuma ya ba mu. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan hadisi na cikin Musnad Imam Ahmad da kuma At-Tabarani. Hakan kaje a cikin tafsirin Ibn Jarir zaka samu. Hadisi na biyu shine hadisin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu ce misali na kamar misalin da ya kunna wuta ne, mutumin da ya kunna wuta ne shine misali na. Mutum ne ya kunna wuta sai da gefensa ko ina ya haska, kawai sai wannan ƙwaron faɗa wuta ya zo yana faɗawa, sai ga ka zo kana tare shi, ya ce to haka nake. Mutane sun je dab da wuta suna son su faɗa, amma manzo Allah yana riƙe kugun sai yana dawo da su da nassin aya da nassin hadisi dan ya dora su akan shirya. Shi yasa ba karamar tabewa bace ya zama kai ba abin da kake suka sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba karamar tabewa bace a ce ba inda kake gaba sai hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dukkan matsalolinmu na duniya da a ce za mu haƙura mu bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mana na tsari, da mun haƙura. Aksarin abubuwan da suka jefa Najeriya a wannan halin fa, aksarin su kwaɗayi ne. Yanzu a cikin nan zai wahala ka samu wanda bai da riga kala uku. A ce riga da wando, riga da wando guda uku, zai wahala ka samu. A cikin mu zai wahala ka samu abin mutumin da zai taso yau ya ce bai ci abinci ba, zai wahala. Wannan ita ce rayuwar da sahabbai ba suka yi, suka samu wannan matsayin, suka haƙura da talaucin. Allah kiran su yake da talakawa. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillah. Haka Allah yake kiran su da shi, amma suka haƙura. Mu yanzu ba abin da ba mu da shi, muna da gidan zama, muna da abinci, muna da sana'a, muna karatu, muna cikin kwanciyar hankali, amma duk da haka sai ga mutum ya je wai zalunci yake. Wannan zaluncin mutum ya tafi akai har kaga mutum wai yana satar tiriliyan. Ana ba mu labarin wai wani ana neman tiriliyan 150 a wajensa. Dan Allah, me zaka yi tiriliyan 150? Tiriliyan ba wai an ga neman tiriliyan kuma na haramu. Dan Allah, wace sallah, wani azumi, wani zakka, wani me za ka yi ka je gurin nan a ce ka biya komai da komai? Kuma nawa kake buƙata ka rayu? Wallahi in ba zari ka sa ba, in ka ɗauki miliyan 1 kai wa kanka sutura da ita, sai mutane sun gane wani ya samu kuɗi. 1 miliyan, a je talaka ya ɗauki 1 miliyan ya ɗinka malin malin biyar, dogaye biyar, ya sai hula, ya sai takalmi, 1 miliyan za ta yi masa. Wallahi sai mutane sun gane wannan ko ya ga Tinubu ne. Mu ji tsoron Allah, mu wadatu da abin da Allah ya ba mu, musamman muna da kana'a, mu daina wannan handima da babakere. Haƙƙin da mutane 10, 20 za su mora, 100, 1000, kai kuma ka zo ka haɗe gaba ɗaya wai naka ne saboda son zuciya. In ka je gurin Allah kuma, anzala ce la tu'addunna huquqa ila ahliha, sai an bayar da dukkan wani haƙƙi zuwa ga wanda ya cancance shi. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna, har tinkiya ko akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho, sai an maida wannan haƙƙin a ranar alkiyama. Duk kuɗin da shugaba ya sata, wallahi sai Allah ya titse shi a ranar alkiyama ya yi bayani. Ciyaman ne local government, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, a'a senator ne ko ɗan majalisa, constituency project, kai wani almundana karɓe kuɗi, wallahi tallahi sai Allah ya titse ka. Ko a ina ne sai Allah ya titse ka. Kuma talakawan da ka ba wahala suna nan suna da haƙƙi a kanka. Allah ta'ala ya shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.